Ba a nan ma sai ce wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Aw man kana maitan, Allah ya ce yanzu wanda yake mace yana cikin kafirci, yana rayuwa ta jahiliya, fa ahyaynahu, Allah ya ce sai muka rayar da shi, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, sai muka sanya mishi wani haske da zai yi tafiya da shi a cikin mutane. Sai ce kamar masaluhu fi zulumat, ya yi daidai da ke cikin dufai. Babu inda Allah ya ambaci duhu ɗaya, duk inda ya zo maganin kafirci ko sabon Allah sai ce dufai ne. Awa man kana maitan, Allah ya ce yanzu wanda yake mace ba addini, wallahi ba bambancin ka da wanda yake mace. Fa ahyaynahu, Allah ya ce yana mace sai muka rayar da shi. Wani yana cikin rayuwar jahiliya ne sai ya riski musulunci, wani yana kafirci ne sai ya riski musulunci, wani yana shirka ne sai ya riski musulunci, wani yana sabon Allah ne sai ya riski tuba. Waja'alna lahu nuran, Allah ce sai muka sanya mai wani haske yamshi bihi fin nasi, wanda zai dinga tafiya da wannan hasken a cikin mutane, kamar mathaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Allah ce yayi ɗaya da wanda yake cikin dufai wanda ba zai fita a ciki ba. A wani kusa ya ce afa man yamshi mukibban ala wajhihi.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Afa man yamshi mukibban ala wajhihi, Allah ce wanda yake tafiya yana faɗuwa akan fiskarsa. Makaho ne, idan ya yi tuntube, idan yana tafiya sai tuntube, sai je faɗi rubda ciki akan fiskarsa, sai ya tashi ya laluma ya laluma, in yi tafiya ya faɗi rubda ciki akan fiskarsa. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Allah ya ce shi yafi more tafiya ko wanda yake tafiya tiryan tiryan akan hanya, domin Allah ya ce ai an sanya mai haske yamshi bihi fin nasi, zai yi tafiya da shi a cikin mutane. Dukka je ka duba ayoyi da suka yi magana akan manufar aiko musulunci. A wani ku ya ce matsalul fariƙai
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Allah ya ce matsalul fariƙai, misalin ɓangarori guda biyu, waɗansu mutane biyu, kafiri da mumin, kafirci da imani, kal a'ama wal asam. Allah ce kamar makaho ne ko kurma, wal basiri was sami, da mai gani kuma mai ji. Hal yastawiyani mathala? Allah ce don Allah misalsalun biyu da su daidaita? Wannan makaho ne, wancan kuma mai gani ne, wannan kurma ne, wannan kuma mai magana ne, mai ji ne. Hal yastawiyani mathala? Duk inda Allah ya zo ya kwatanta maka musulunci da abin da ba musulunci ba, ya kwatanta maka imani da abin da ba imani ba, ya kwatanta maka kafiri da mumini, irin waɗannan misalsalun zai baka don kai saurin fikin abin da ake so a isar zuwa gare ka. Yanzu waɗannan bambance-bambance ko yara ka sa su a gaba ka musu bayani da su gane, sun san bambancin kurma da mai ji, sun san bambancin makaho da mai gani, sun san bambancin wannan da wannan, sun san bambancin wannan da wannan. Haka musulunci ya zo domin ya fidda bayi daga cikin dufai zuwa ga haske. To amma wadda bai samu wannan katarin ba, wadda bai samu wannan gamdakatar din ba, wa in yaro sabila rushdi la yattakhidhuhu sabil. Duk waɗannan bayanai da ake da sauransu, waɗansu suna ganin ci baya ne, ku dawo ku ce ku za ku riƙe addinin da kusan shekara 1000 ya wuce, yanzu ba yayin sa da ai. Haka ne. Ja'far muna maimaitawa.
Yana daga cikin wadda ya fito da hoton rayuwar jahiliya da suka ɗanɗana kafin musulunci. Ko wannan da'awa da ake fita, inda za ku je ku yi magana da mutane akan addini, suna musulunta, in kun riƙe irin yadda kuka gansu da kalmominsu da maganganunsu kafin su karɓi musulunci, wallahi suna musulunta inda bako zai zo ba zai gane su daga cikin ku ba. Saboda sun ɗosani wannan hasken. Lokacin da Ƙuraishawa suka yi kwamiti a bi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har Habasha, a je a musu sharrance sharrance domin a dawo da su. Lokacin da suka je suka samu Sarki Najashi, suka shirya dukkan sharrance sharrancen su wa Sarki Najashi akan ya ba da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a dawo da su, a ci gaba da azabtar da su a Makka. Sarki Najashi ya ce, ai bara mu ba da su ba, dole sai mun ba su dama sun yi magana.
Allahu akbar.
Domin dama sun zo suna zube mishi bayanai, ya tattaro musulmin ya kada su a tafi da su Makka. Ya ce ai ba a haka. Aka je aka gaya wa musulmai, Sarki Najashi ya ce a je a sanar da su ga 'yan uwansu sun zo daga Makka, sun zo ne kuma su tafi da su, saboda haka yana neman su a fada. Lokacin da suka taso za su shigo fadan Sarki Najashi, sai Ja'far wan Sayyidina Ali
Allahu akbar.
sai ce idan mun je gaban sarki kar wani ya yi magana, ku bar ni zan mai bayani. Suka je, sarki ya ce ga nan yan uwanku sun zo daga Makka, ga abubuwan da suka faɗa, kun yi kaza, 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 me da ku ce? Ja'far sai ya tashi ya ce ayyuhal malik, ya ce mishi ya kai wannan mai iko, kunna qauman ahla jahiliya. Ya ce mu ɗin nan da ka gan mu mutane ne da a baya muka yi rayuwar jahiliya. Rayuwar jahiliya da Hausa in ka ga dama ka ce rayuwar dabbanci. Kunna qauman ahla jahiliyyati, ya ce mun kasance a baya mun yi rayuwa ta jahiliya, na abudul asnam. Ya ce mishi a jahiliya gumaka muke bautawa, wa na'kulul maitata, muna cin. Yanzu kai da kake cikin hasken, inda a kama mushe a yanka, duk yadda ake gyara shi yawunka ba zai tsinke ba. Haka ka san me yasa? Saboda fitirar ka tana aka mishi, yawunka ba zai tsinke a kan shi. Ka san me yasa? Saboda fitirar ka. Na rantse da Allah, in ba dun musulunci ba, da wata yanzu kana bin ƙauyuka neman mushi. Wallahi ma da yanzu baka san a ina kake ba. Da yanzu baka san a ina kake ba. Ya ce masarki Najashi wa na'kulul maitata, muna cin mushi, wa na'til fawahish, ya ce muna zakke ma kowace irin alfasha. Sai da ta kai ma a jahiliya matan uba raba su gado ake yadda ake raba dukiyarsa, uwar waɗannan a ba ma waɗancan, uwar waɗannan a ba ma waɗannan, kuma su je su kwanta da su. Sai da Allah ya yi doka ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf.
آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ya ce ai kazanta ne. Sai da Allah ya doka ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kar ku sake kwanciya da matan da ubanninku suka kwanta da ku. Wanzu wannan ba rayuwar dabbanci ba ne? Allah ya ce wadda aka yi a baya ya wuce, ya wuce. Ja'far ya ce mishi wa na'atil fawahish, duk wata alfasha muna zakke mata. Wa naqta'ul arham, muna yanke zumunci. Akan koyin kurciya sai a yi yaki.
Wa nusi'ul jiwar, muna munana makwabtaka, ba ruwan kowa da kowa, duk wanda aka ji yayi a farmishi kawai sai a farmishi. Wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if, sannan mai ƙarfi yana murkushe mai rauni. Rayuwar jahiliya kenan, irin rayuwar Najeriya kenan. Haka ne. Idan a Najeriya ka ɗauka wai yancin ka ɗaya ne da kowa, to ka yaudari kanka. Yawa, in ka je ka taɓa wadda ya fi ka, za ka gane yancin ku daban-daban ne. Haka ne ko ba ka ba ne? Yanzu kai kana jin yancin ka ɗaya da ciyaman ɗin ku? Kana jin yancin ku ɗaya da gwamnan ku? Kana jin yancin ku ɗaya da ɗan gwamnan ku? Kana jin yancin ku ɗaya da ƙanwar matan gwamna? Jama'a mun fahimta? To yana daga cikin rayuwar jahiliya shine mai ƙarfi don ƙarfinsa ya iya taka kowa kuma ya wuce. Wa ya'kulu al-qawiyyu min ad-da'if, mai ƙarfi yana danne maras ƙarfi. Kasan idan ka samu waɗanda suka sha bokon nan ba addini, ce to ai Turai ɗin nan su ai sun san yancin mutanensu, su suna ma mutanensu adalci. Adalci haka ake adalci? Adalci ku zo ku danne ƙasashe marasa ƙarfi, ku tatse su, ku je ku gina mutanen ku, shine adalci? Wannan shine adalci? Sai an zo an tatsi Najeriya, an tatsi Nijar, an tatsi Congo, an tatsi Burkina Faso, an mamaye su, a ɗebi dukiyar aje kuma su gina ƙasarsu da mutanensu. Wa'annan ne adilai? In dai wannan ne adalci, ai Fir'auna ma adili ne. Haka ne ko ba haka ba? Ai shi ma Fir'auna baƙi ya taɓa, Banu Isra'ila ya taɓa, Kibdawa mutanensa. Yakan ƙirga Banu Isra'ila ma ya ba su, ya ce musu ku je su yi muku bauta. Jama'a mun fahimta? To in dai wanda zai fita wata ƙasa ya saci dukiyar ƙasan, ko ya danne ƙasan, ko ya ƙaƙaba mata dokokin da zai gina ƙasansa, shi adili ne, to ai wanda ya saci kuɗin ku a jiha ya je ya kyautata wa 'ya'yansa da iyalansa, shi ma adili ne. Shi ma ka shiga gidanka ai zaka ga 'ya'yansa suna walwala. Haka ne ko ba ka ba ne? Saboda haka wanda ya saci dukiyar gwamnati shi ma ya je ya kula da 'ya'yansa, suna karatu mai kyau, suna ilimi mai kyau, suna sa sutura mai kyau, suna cin mai kyau, suna shan mai kyau, shi ma sai a ce adili ne. Zai zama adili? A saboda ai da kuɗin bayin Allah ya yi da ya zalunce su yake amfani. Da yawa waɗannan manyan ƙasashen da ka gani a kan ƙananan ƙasashe suke rayuwa, su suke tatsa, su suke dannewa. Wannan ne adalci? Ai adalci bai ɗaya ne. Ka zam za ka iya ma ɗan adam adalci ta kowace fiska, amma don ka ware naka, ka danne bare ko ka danne baƙi, ai ba kai ba adili ba ne. Kai ba adili ba ne. Sai ya zam za ka iya ma kowa adalci, da naka da na waje, duma abocin haƙƙi za ka ba shi haƙƙinsa. Wannan shine adalci. Amma in dai wanda zai fita waje ya ɗebo dukiyar jama'a ya zo ya gina nashi adili ne, ya kula da nashi, to wanda ya saci kuɗin gwamnati ma ya kula da iyalansa, shi ma adili ne. In kuma wannan ba adili ba ne saboda dukiyar ba nashi ba ne, to ƙasar da ta zo ta tatsi wata ƙasa akan dukiyarta, su ma babu adalci tare da su. Wa ya'kulu al-qawiyyu min ad-da'if, ya ce mun rayu rayuwa ta jahiliya, mai ƙarfi yana murkushe maras ƙarfi. Fa kunna ala dhalik. Ja'far ya ce haka muke rayuwa a jahiliya. Ina kun ji irin rayuwar jahiliya. Fa kunna ala dhalik, ya ce mun kasance a haka muke rayuwa, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, har Allah ya aiko mana da manzo daga cikin mu, alaihi salatu wassalam.
Hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, har Allah ya turo mana da ɗan aikensa, manzonsa, minna, kuma daga cikinmu, na arifu nasabahu, mun san nasabarsa, mun san gidansu, mun san inda ya fito, mun san familinsa, wa sidkahu, mun san gaskiyarsa, wa amanatahu, mun san amanarsa, wa afafahu, mun san kamewansa. Fada'ana ila Allah, da ya zo sai ya kiraye mu, ya ce mu zo mu bauta ma Allah, linuwahhidahu, mu kadaita Allah da bauta, wa na'budahu, mu bauta ma Allah shi kadai, wa naqla ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min dunihi min al-hijarati wal awthan. Yace mu tubu daga bautan komai koma bayan Allah, duwatsu da itatuwa da muke bauta, ya ce duka mu watsar da shi. Wa amarana bi sidqil hadis. Ba an shigo hasken ba kenan? Wa amarana bi sidqil hadis, ya umurce mu da gaskiyar magana. In za mu yi magana a ko'ina, mu faɗi gaskiyar magana. Wa ada'il amana, ya umurce mu mu ba da amana, duk wanda ya ba mu amana mu mayar mishi da amanarsa. Wasilatin rahim, ya umurce mu da sadar da zumunci. Wa husnul jiwar, ya umurce mu mu dinga akli malil yatim, ya ce mu guji cin dukiyar maraya. Ja'far ya dinga kirgowa. Lokacin da yake faɗan wannan, hasken abun na shiga zuciyar Najashi. Wannan gabobin ka gane inda suka fito. Jahiliyan gani ake jarumta ake yi, gani ake waccan rayuwar ita ce rayuwa. Wallahi duk lokacin da ka ji ana maganar musulunci, wallahi ana so a fito da kai ne daga wancan kange.
Alhamdulillah.
Ana so a fito da kai ne daga wannan kange. Yaushe kuma yau bayan ka riski addini, Allah ya ma gamdakatar da imani, kuma waccan rayuwar jahiliyan ta koma tana burge ka. Ka duba yadda mata suka yi rayuwa a jahiliya. Yanzu duk wannan tabarruj din nema ake a koma kuma jahiliya.
Wallahi.
Nema ake a koma jahiliya. To duk lokacin da ka ji ana magana na musulunci, wato mu ɗauki karatu ba abun yayi ba ne, mu ɗauke shi wani abu ne da zai haska mana rayuwarmu domin mu ribaci duniyarmu da lahirarmu. Ka dinga nazari game da addini, ka dinga nazari game da rayuwar addini, ka dinga lura da tarnaki da kake ciki sanadiyar rabuwa da addini. To duk inda Ubangiji ya zo magana akan addini, sai kaga ana maka magana akan za a sa ka a haske ne, za a sa ka a sa kaman wuninsa ne, lailuha ka nahariha, yininsa kaman darensa ne. Yadda da wuni yake tangararan ana ganin komai, Annabi ya ce ko dare ya zo duhu ba zai shigo mishi. Annabi ya ce a haka na barku. Kana sauka kafa ɗaya daga wannan tafiyar, to ka fara shiga duhu kuma. Ka fara shiga duhu kuma. Ka fara shiga duhu kuma. Taraktukum alal bayda. Annabi ya ce na barku akan haske, na barku akan sheƙi, lailuha ka nahariha, darensa kamar wuninsa ne. Yadda wunin yake da haske, daren ma in ya zo da haske. La yazigu anha ba'di illa halik. Annabi ya ce ba wanda zai tashi akan wannan hasken bayana sai halakakke. Ina mun ji kenan duk wanda ya tashi akan musulunci halaka zai. Duhu da ka koma. Duhu da ka koma. Yana daga cikin godiya ma Allah da za mu yi akan imani da addini shine mu riƙe addini da kyau. Haske ne. Duk sahabban nan da ka ji abin sha'awa, wannan ka sa ma ɗanka sunan wane, ka sa ma ɗanka sunan wane, wallahi duka tafiya suka yi a wannan hasken suka ba da sha'awa. Wallahi in kai tafiya a kai, kai ma za ka zama abin sha'awa.
Na'am.
Jama'a mun fahimta? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake buga ma al'ummarsa misalin wannan shari'a da ya zo da shi, wannan addini da ya zo da shi.
Manur, idan ana shiga musulunci da farashi, wallahi in ka mallaki duniya da abin da yake duniya, wallahi bai kai a baka dama ka shiga musulunci. In biya da kai alkhairin da yake ciki, wallahi in duniya da abin da yake cikin duniya mallakar ka ne, farashin bai kai ka bayar a baka lasisin shiga musulunci ba. Wallahi bai kai ba. Bai kai ba. Wata rayuwa ce jirkitacciya in ba na musulunci. Ai ka ji abin da Ja'far din ai yake faɗa. Rashin imani, Mansrat, idan ba imani a zuciya, duk wannan tambelen da kake gani har na shaye-shaye, wallahi shi yake kawo shi. Shi yasa ba inda za ka samu daba ta kafirai, ba inda za ka samu sansani na kafirai kun ba a shan giya, wallahi ba zai yi ba. Ita rayuwar duniyar su tun da ba imani, wallahi sai da giya. Duk inda ka samu arna, gungunsu, garinsu, mazauninsu, wajen rayuwarsu, to sai ka samu akwai ta'amuli da giya, sai dai ɗaiɗaikunsu. In ba giya ba za su iya rayuwa ba. Haka ne, saboda bala'in. To shi mumini, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yanzu wannan karatu da muka yi sai ya riƙe ka na wata guda, kana jin ka lafiya kalau, sai ya raya maka zuciya. To shi kafiri idan ya taso, dole sai ya dan samu giya ya sha tukunne ya dan lafa. Idan ta sake shi abin ya dawo, ya dan sake korawa kuma ta lafa. Ko sigari kaga mutum na sha, yana so ne ya dinga samun dan lafawan abubuwa. In kaga mutum na shan wiwi, yana so a cikin duhu yake ko ba cikin duhu ba? A cikin duhu ne. A cikin duhu ne. Sai aka je, to tunda a duhu ne kuma, kaga duk abin da aka kai hannu kansa shi za a ɗauko, tunda ba za a iya tantance mai kyau da maras kyau.
Gaskiya ne.
Saboda haka in mutum bai yi imani ba, yana daga cikin abin da jahiliya ta rayu a kai mafi ƙarfi shine giya. Giya, ƙur'ani ya zo ya dinga taka birki ma giyarsu. Suna shiga musulunci sai su ga ashe rayuwar ma giyar matsala ce a rayuwa. To amma a wancan lokacin giyar ana ganin ta sai da ita a yi rayuwa. Ka roƙi Allah ya buɗe zuciyarka don ka fahimci musulunci da alherin da aka zo maka da shi. Ƙarfinka da dabaranka da wayonka bai sai ja ka zuwa ga musulunci ba. Rahama ce kawai ta Allah. Rahama ce kawai ta Allah ya maka wannan arziki. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Allah ce da makaho da bai gani ba za su daidaita. Wala zulumat wala nur. Dubbai da haske, Allah ce ba zai daidaita ba. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir, kafiri da mumini. Wala zulumat wala nur, kafirci da imani. Wala zillu wala harur, wuta da aljanna. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Allah ce matattu da rayayyu ba za su daidaita.
Allahu akbar.
Iya fa ma manufa na kafiri, iya manufarsa ya ci, ya sha, ya yi walwala. Wannan tunanin ake so a sa wa mutanenmu a cikin gwagwalensu. Yaya za a yi a yi rayuwa? Yaya za a yi a ci abinci? Yaya za a yi a yi kaza? Yaya za a yi a yi kaza? Tare da takaitattun shekarun da rayuwar take ɗauke da shi.
Wallahi.
Bai damu ya gina rayuwarsa ta har abada ba. Allah ya ce inna Allah yusmi'u man yasha. To amma Allah shi ke jiyar da wanda ya ga dama.
Allahu akbar.
Wani bayanan sai su bata mishi, ba zai ji daɗin su. Har lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, yana karatun, yana bayanin, amma wasu ba su yadda. Wasu suka yi faɗa da abu. La tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi, ku yi hayaniya.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce la tasma'u li hadha alquran, kar ku saurari wannan alqur'ani, walghaw fihi, in ana karanta a dinga hayaniya, ana atule.
La'allakum taglibun, don ku yi galaba a daina karantawa. To wanda ya san abin da ke ɗauke da shi ya yi hayaniya don kar a ji? Allah ya ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba mai iya jiyar da wadda ke cikin kabari ba ne, ma'ana gawa gawa ne. In za a ce tashi mu tafi, ai ban da gawa a cikin tafiya. Wala yasma'u summu du'a idza ma yunzarun. Allah ce ai kurma ba zai ji kira ba in an kira shi. To ka doge ka nace wajen roƙon Allah shirya. Ka doge ka nace wajen roƙon Allah shirya. Ka roƙe shi ya sauƙaƙe maka shirya don ka ɗanɗani zaƙi na imani. In anta illa nadhir, Allah ce kai ba kowa ba ne face mai gargaɗi. Kai manzo ne, kai ba mai hukunci ba ne, kai ba mai hisabi ba ne, kai dai ka zo ka yi gargaɗi ne, ka gargaɗi mutane, amma shiryaswan, nusarwan, datarwan, Allah ce ni ne kaɗai ne. To sai Allah ya ce
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi, Allah ya ce hakika mun aike ka da gaskiya, mun aiko ka zuwa ga al'ummarka, Allah ya ce da gaskiya, bashiran wa nadhira, kana mai bishara, kana mai gargaɗi. Bishara ma waɗanda suka yi imani suka yi da'a, gargaɗi ga waɗanda suka kafirce suka juya baya. Allah ce abin da muka aiko ka zuwa ga al'ummarka da shi kenan. Wa in min ummatin, ay wa ma min ummatin illa kala fiha nadhir. Allah ya ce kuma ba wata al'umma face ita ma mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Shine ma'anan wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Kowace al'umma Allah ce mun turo mata da manzo ya gargade ta. Wa in min ummatin illa kana fiha nadhir. Allah ce ba wata al'umma face mai gargaɗi ya wuce ya zo cikin ta. Wa li kulli qaumin had. Allah ce kowace al'umma mun turo mai shiryas da ita wanda zai dora ta akan shiryar Allah. Wa in yukadzibuka, Allah ce to amma idan sun karyata ka, faqad kazzaba allazina min qablihim. Allah ce to waɗanda suka gabace su ma sun karyata annabawansu da manzanninsu. Ba shi kenan ba? Ba kai ne farau ba. Akwai annabawan da kashe su aka yi, akwai manzannin da kashe su aka yi akan da'awa, akwai wanda an karyata su, akwai wanda an fidda su a gari. Allah ya ce wa in yukadzibuka, idan sun karyata ka, faqad kadzdzaba alladhina min qablihim. To ai an karyata, kadzdzaba alladhina min qablihim, wadda suka gabace su su ma sun karyata manzannin su. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzannin su sun zo musu da hujjoji bayyanannu, wa bizuburi, da littattafai, wa bil kitabil munir, da kuma littafi mai haske wanda za a shiryar da shi. Wa bizubur, ba akwai irin suhufu Ibrahim ba? Allah ce to manzannin su sun zo musu da littattafai da takaddu da Allah ya shiryar da bayansa na wahayi a ciki, da littafin da aka rubuta shiriya da hukunce-hukunce. Allah ya ce sun zo da shi, sai suka ƙaryata su, suka kashe na kashewa. Thumma akadtu allazina kafaru. Allah ce sai muka damki waɗanda suka kafirce. Fa kaifa kana nakir? Allah ce ya kaga inkari na yake, ya kaga martani na yake. Fa kaifa kana nakir? Allah ya ce ya kaga na yi da su ba daɗi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora.
Ne ya rasu ya sayo Qur'ani ya kawo, yana so a masa addu'a Allah ya gafarta masa. Wani civil defense ne alƙali ne.
Amma ka Qur'ani?
Eh, na ce ya same ka, ya mun waya, na ce in ya zo ya same ka. Ko kai kuma Siraju.
Wannan Allah ya tsare mu.
Amin. Amin.
Ya ce shi zina yake yi da matar aure. To amma ya tuba ya bari. To sai aka ce mishi dole sai ya bi mazajensu ya roƙe su.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Gaskiya.
Babu lallai cewa sai ya bi mazajensu ya roƙe su. Ka tuba ka koma zuwa ga Allah.
Allahu akbar.
Komawa zuwa ga mazajen suka ce za ka nemi yafiyarsu, to shi kuma zai buɗe wata fitinar da tafi wannan fitinan da kuka samu kanku a ciki. Babu abin da mutum zai tuba, tuba ta gaskiya, Allah bai karɓa ba, amma ka kai shi ga tsakanin wuri. Akwai waɗansu abubuwa da muka gani wadda ko ba aya ga faruwar abin, to wallahi ba zai bari ko gaisuwa ya dinga shiga tsakaninsa da matar wani ba.
Gaskiya ne.
Masifa ce mai girma. Mun yi irin waɗannan rigingimu guda uku, dukkansu muna cikin magana. Guda biyu saboda ba lokaci, domin zai zama wa'azi wata yawa mai. Guda biyu daga ciki wallahi sai da suka haukace suka makance kafin suka mutu. Ɗayan hau ne ya haushi da addu'ar mijin matan ya kama shi. Abu na farko, sai da ya yi yunkurin kashe mahaifiyarsa da kansa, ya gudu ya bar garin. Ƙarshe an tsinci gawansa ne a cikin irin masu kidnapping ɗin nan, an kama shi an ƙona gawan a kan titi. Mijin ya same shi da mata, ya ce mata, "Ke ki je, na sake ki, tsakanina da ke Allah ya isa."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce mishi, "Ka tashi ka fita, ba zan iya maka hukuncin da ya dace ba, in kuma na yi ƙararka ba za a maka hukuncin da ya dace ba." Ya ce mishi, "Ka je, tsakanina da kai Allah ya isa." Wannan matarsa ya samu da shi kwarton a mota, ya ce mishi, "Alhaji, yanzu mata ta kake, Allah ya maka wadatar da duk matar da kake so ka nema ka aura za ka aura. Ya ce, "Ka zo kana bin iyalina." Ya ce, "To ba abin da zan iya ɗauka na mataki a kanka." A ce, "Amma zan yi addu'a." Ya ce kuma, "Ina roƙon Allah ya haramta maka jin daɗin rayuwa har ka mutu." Ita ma ya mata Allah ya sai sake ta. Wallahi sai da ya haukace ya makance kafin ya mutu, sai da aka ɗaure shi kafin ya mutu. Tun ran da mijin ya mishi Allah ya isa, sai da ya yi kusan kwana 5 bai bacci ba. Hankalinsa yana tashe. Sai ya kira matarsa, ya ce mata, "Wacce, ki zo." Ta zo. Ya ce, "Fa ina cikin musiba." Ya ce mata, "Ga abin da ya faru, akwai matar da nake, duk matar da zan aura sai in ji abin yana damuna." Ya ce ba zai fasa min gida ni kuma in mishi afuwa ba. Wallahi masifar da ya shiga kafin ya mutu, to irin waɗannan suna nan. Wannan ba alaƙa.
Malam Abdullahi ya sa aka kira ta a wajen da muka ajiye ta muna mata nasiha, sai da ta mishi ma rashin kunya. Ƙarshe ne suka je suka ci gaba da rayuwarsu. Wallahi dukkansu Allah ya ji kansu da rahama, suna kabari, amma dukkansu yadda rayuwarsu ta ƙare akwai damuwa a ciki.